To a cikin labaran za ku ji cewa gwamnatin jihar Kano ta amince da 15 ga watan Disamba na 2023 a matsayin hutun zangon karatu na farko. Gwamna Akeredolu ya tafi hutun jinya inda ya miƙa ragamar mulki ga mataimakinsa Ayitawa. Tinubu ya buƙaci majalisar dattawa da ta amince da kwamishinonin hukumar ƙidaya guda 19. Da ƙetare kuwa za ku ji cewa gwamnatin Afirka ta Kudu ta sanar da shirin gina sabbin tashoshin makamashin nukiliya. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa wannan rana ta Talata. Yau dai muna 28 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1445 bayan hijiran fiyayyen halitta. Da yake nan da 12 ga watan Disamba shekarar 2023 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Kano ta amince da fara hutun zango na farko ga dukkan makarantun kwana da na firamare gwamnati da masu zaman kansu da sakandare daga ranar Juma'a 15 ga watan Disamba da muke ciki. Cikin wata sanarwa da daraktan wayar da kan jama'a na ma'aikatar ilimi ta jihar Kano Balarabe Abdullahi Kiru ya fitar a yau, ta kara da cewa ɗaliban makarantun kwana za su koma karatu a ranar Lahadi 7 ga watan Janairu shekarar 2024, yayin da ɗaliban je ka dawo za su koma ranar Litinin 8 ga watan Janairun 2024. Ya shawarci iyaye da ke da ɗalibai a makarantun kwana da su ɗauki yaransu da safiyar ranar Asabar 16 ga watan Disamba. Ya kuma shawarci iyaye da su tabbatar da bin ƙa'idoji da aka amince da su da komawa makaranta, domin za a ɗauki matakin ladabtarwa kan ɗaliban da suka gaza komawa akan lokaci. Ana sa ran gwamna Rotimi Akeredolu zai tafi hutun jinya gobe Laraba a ci gaba da jinyar rashin lafiyar da yake fama da shi. Hakan da ya fito ne a wata sanarwa da ya fitar da yammacin yau mai ɗauke da sa hannun babban sakataren yaɗa labaransa Richard Olatunde Akure. Olatunde ya ce a lokacin da yake hutun jinya zai ba da fifiko ga lafiyarsa tare da tabbatar da samun cikakkiyar lafiya kafin ya ci gaba da gudanar da ayyukansa. Mataimakin gwamnan Loti ne zai karɓi ragamar ayyukan gwamnan har sai ya dawo. To nan kuwa shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC Farfesa Mahmud Yakubu ya rantsar da sabbin kwamishinonin zaɓe guda 9. Ya ce ba za a karɓi duk wani uzuri kan wata gazawarsu ba. Zalika ya ƙara da cewa kafin naɗin wasu daga cikin kwamishinonin sun kasance ma'aikatan hukumar, da haka ya ce babu wata hanyar koyo a gare su. Kuma ya buƙace su da su yi amfani da dukkanin ƙwarewa da suke da ita a matsayinsu na tsaffin ma'aikatan INEC wajen tafiyar da sabon mukamin su. Shugaban na INEC ya ƙara da cewa nan ba da daɗewa ba hukumar za ta fitar da jadawalin ayyukan sake gudanar da zaɓukan da za a haɗa zaɓen cike gurbi a mazaɓun da aka bayyana. To nan kuwa ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Sokoto a zaɓen da ya gabata Sa'idu Umar ya shigar da ƙorafe-ƙorafe guda 9 a gaban kotun koli kan hukuncin da kotun ƙararrakin zaɓe da kuma na kotun ɗaukaka ƙara suka yanke a kotun koli. Umar da PDP sun zayyana dalilai guda 9 da yake neman kotun koli da ta yi watsi da hukunce-hukunce kotunan guda biyu suka yanke wanda ya tabbatar da zaɓen Ahmad Aliyu matsayin gwamnan jihar na Sokoto. Za a iya tunawa kwamitin mutum uku ya yanke hukunci na bai ɗaya a watan da ya gabata cewa waɗanda suka shigar da ƙara sun gaza tabbatar da zargin da ake yi na rashin bin ƙa'ida da rashin cancantar da suke kunshe a cikin ɗaukaka ƙarar. A ƙarar da tawagar lauyoyinsu ƙarƙashin jagorancin Mr. Sunday Abisan suka shigar, waɗanda suka shigar da ƙara sun yi ikirarin cewa hukuncin da kotun ɗaukaka ƙarar ta yanke ya saɓa wa nauyin shaidun da aka gabatar, domin haka kotun ƙoli ta soke wannan hukunci. To a wani labarin kuwa mai shari'a Kezia Ogbonnaya na babbar kotun babban birnin tarayya Abuja ya amincewa da buƙatar janye kanta daga shari'ar tsohon ministan harkokin waje Geoffrey Onyeama ya shigar. Onyeama ya kai ƙarar wata mai aiki a ma'aikatar harkokin wajen ƙasar nan Lilian Ono bisa zarginta da ɓata masa suna a wasu jerin bayanan da ta aika masa a lokacin yana minista. A zaman da aka ci gaba da sauraron ƙarar a ranar Litinin, lauyan Mrs. Ono Richard Eke ya roƙi alƙaliyar da ta janye kanta daga wannan shari'a. A hukuncin da ta yanke, mai shari'a Ogbonnaya ta ce babban alƙalin babbar kotun birnin tarayya Hussein Baba Yusuf shi ne ɗora mata alhakin sauraron wannan ƙara. A yi zargin Onyema da yin tasiri wajen sauya mai jagorantar shari'a kafin samun matsaya kyau.
Majalisar Dattawa ta sanar da buƙatar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na neman a tabbatar da sunayen kwamishinonin hukumar ƙidaya ta ƙasa guda 19. Daga cikin waɗanda aka tantance akwai Aminu Ibrahim Tsanyawa daga nan jihar Kano, da Abubakar Ɗanburam daga Gombe, da Dogon Garba daga Kaduna da dai sauransu. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya miƙa sunan wato sunan ga hukumar shaidar ɗan ƙasa domin tabbatar domin ta gabatar da rahoto akan makamin. Gwamnatin jihar Kano ta ce za ta yi dukkan mai yiwuwa domin inganta tafiyar da ayyuka da kuma ƙwazon ma'aikata. Kwamishinan ma'aikatar kuɗi da ci gaban tattalin arziki Alhaji Ibrahim Jibril Fage shine ya bayyana haka yayin da yake buɗe taron bita na kwanaki 2 ga ɗaukacin jami'an sassa da mataimakansu a faɗin hukumomi da ma'aikatu a faɗin jihar Kano. Fage ya ce taron ƙarawa juna ilimi zai taimaka wajen inganta ilimin ma'aikata domin bayar da gudunmawarsu da kuma yadda ya kamata domin ci gaban jihar Kano baki ɗayanta. Ya kuma yi gargaɗi jami'an sassa da hukumomi da su guji sayar da duk wasu kadarorin gwamnati ba tare da izininta ba. A ƙoƙarinta na ƙara kawar da ayyukan rashawa a ƙasar nan, hukumar yaƙi da rashawa mai zaman kanta ta ICPC ta ce ta binciki ayyukan gwamnatin tarayya guda 85 da kuɗinsu ya kai naira biliyan 8 a jihar Ekiti domin fallasa cin hanci da rashawa. Kwamishinan yaƙi da cin hanci da rashawa na ICPC a jihar Osun, Mr. Demola Bakare, shi ne bayyana haka a jihar Osun yayin bikin ranar yaƙi da cin hanci da rashawa ta duniya ta shekarar 2023 a ranar 9 ga watan Disamba. Taken bikin na bana shine haɗin kan duniya kan yaƙi da cin hanci da rashawa domin ci gaba da samar da zaman lafiya da tsaro. Bakare ya ce kwangilar ayyukan mazaɓu ne na 'yan majalisar tarayya da na jiha. Ya ƙara da cewa wasu daga cikin 'yan kwangilar suka yi ayyukan marasa inganci an maida su bakin ayyukansu domin inganta ganin jama'a su samu alfanu da kuɗin da aka kashe a wajen wannan ayyuka. Hukumar kula da shige da fice ta ƙasa ta ƙudiri aniyar kawar da matsalar safarar mutane, inda ta ce ta kama masu safarar mutane 12 a shekarar 2023. Controller hukumar kula da shige da fice ta ƙasa Caroline Wura-Ola Adepoju ita ce ta bayyana haka a yau a wani taro da aka yi a Abuja domin fara shirye-shiryen bikin tunawa da ranar 'yanci rani ta duniya da aka shirya gudanarwa ranar Litinin 18 ga watan Disamba. A cewar ta, hukumar ta miƙa mutane 522 da aka kuɓutar hukumar hana safarar mutane ta NAPTIP. Biyo bayan faifan bidiyo na wata jami'ar kwastam da ba a bayyana sunansa ba tana neman cin hanci daga wani ɗan Najeriya a filin jirgin saman Murtala Muhammad. Hukumar kwastam ta ce ta fara gudanar da bincike akan wannan lamari. A cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar na ƙasa Abdullahi Maiwada ya sanya wa hannu a yau, ya ce halayyar jami'ar ta tayar da hankalin jama'a. Ya ƙara da cewa hukumar za ta tabbatar da bin diddigin wannan al'amari. Maiwada ya ƙara da cewa ma'aikatar ta yi kakkausar suka ga waɗannan ɗabi'a kuma ta himmatu wajen tabbatar da mafi girman matsayin nagarta akan ayyukansu. Bayan da aka samu ƙaruwar yin garkuwa da mutane da aka yi a wasu ƙauyuka na babban birnin tarayya Abuja, na 'yan sanda Abuja ta ce ta aiwatar da ingantattun matakan tsaro domin magance yin garkuwa da mutane a babban birnin tarayyar Abuja. Kakakin rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja Josephine Adeh ita ce ta bayyana haka, inda take amsa tambayoyi kan matakin da 'yan sanda suka ɗauka kan sace wasu mutane da aka yi a unguwar Safiyar yau ne rahotanni suka bayyana cewa an yi garkuwa da mutane 12 da suka haɗa da yaro ɗan shekara 9 da wata yarinya 'yar shekara 13 a ranar. To a ɓangaren tsaro kuwa, rundunar 'yan sandan jihar Anambra ta tabbatar da kashe mutane 5 bayan harbe-harbe da aka yi ranar Lahadi a wani 10 suka mutu a lokacin da wasu motoci biyu suka yi hatsari da ƙarfe 5 na asuba. Hatsarin da ya auku ne a kusa da titin Kara zuwa wani ɓangare na babbar hanyar. Wasu mutane guda uku sun jikkata, a cewar kakakin hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa a jihar Ogun Florence Ope. Ta ce hatsarin ya ritsa da manya maza guda 18 saboda gudun da ake zargin ya wuce kima. Kwamandan shiya na hukumar Anthony Uga ya ce ya damu matuƙa game da mummunan hatsarin da za a iya kaucewa idan an yi taka tsantsan wajen yin tuƙi. Fiye da sa'o'i 24 bayan durƙushewar kuzarin wutar lantarki a karo na biyu a wannan shekara, Tarayya ta bayyana cewa a wani ɓangare na sake fasalin fannin gaba ɗaya, za a raba kamfanin da ke rarraba wutar lantarki a Najeriya zuwa wasu kamfanoni guda biyu. Gwamnatin tarayya ta amince da kamfanin raba wutar lantarki ta TCN, wadda ke da alhakin tafiyar da tashar samar da wutar lantarki da ƙasa, kuma isar da wutar lantarki ga kamfanin rarraba su ga kwastomomi da suka cancanta. Ya gano shi a matsayin kashi mafi rauni a masana'antar samar da wutar lantarki a Najeriya. Da yake jawabi a Abuja wajen buɗe taron ministoci da ma'aikatar wutar lantarki ta tarayya shirya a ranar Litinin, ministan wutar lantarki Adebayo Adelabu ce za a sake fasalin kamfanin raba wutar lantarki ta TCN zama mai zaman kanta mai kula da tsare-tsare. Gwamnatin tarayya ta ce a wani ɓangare na sake fasalin na fannin makamashi gaba ɗaya, za a raba kamfanonin guda biyu. Kan haka ne fasalin kamfanin sai ya zama mai zaman kansa mai kula da tsare-tsare da kuma harkokin da suka kamata. Manajan shiya na kamfanin rarraba wutar lantarki na Eket da ke Fatakwal, Mr. Anthony Itim, ya ce an lalata transfomomi guda 11 a sassa daban-daban a Eket daga watan Yuli zuwa yau. Itim ya bayyana haka ne da yammacin yau yayin wata tattaunawa da manema labarai a Eket da ke Fatakwal. Yayin takaicin yadda barnar ta yi kamari a Eket da kewayenta, musamman a zango na biyu na wannan shekarar. Kuma ya yi kira ga jama'a da ɗaiɗaiku da kuma ƙungiyoyin sa ido da su taimaka wa kamfanin dakatar da ɓarnatar da lalatawa da kuma na'urorin lantarki. Ministan kuɗi da tattalin arziki Wale Edun ya tabbatar da cewa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu za ta yi bayani kan kuɗaɗen shiga da ake samu daga man fetur. Edun ya bayyana haka ne a lokacin da yake gurfana a gaban kwamitin majalisar wakilai kan kasafin kuɗi domin kare kasafin kuɗin shekarar 2024. Ya yi nuni da cewa batun ƙididdigar kuɗaɗen shigar man fetur abu ne mafi dacewa. Za a yi amfani da su wajen hanyoyin sa ido akan kuɗaɗen shigar man fetur da kuma biyan kuɗin shiga zuwa asusun tarayya. Ministan ya ce ya amince da wasu da dama da suka amince cewa dole ne gwamnatin tarayya ta samar da tsarin aikewa da kuma kuɗaɗen gwamnati a cikin asusun gwamnati tare da farashin canjin kuɗaɗen waje. To kada dai ku sha'afa, labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayinku kan labaran da muke kawo muku. Shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Daga ƙetare kuwa, farawa daga nahiyar Afirka. Afirka ta Kudu na shirin ƙara megawatt 2,500 na makamashin nukiliya. Gwamnatin ta bayyana haka ne a yau a daidai lokacin da ƙasar ke fama da durƙushewar wutar lantarki. Ƙasar dai tana da tashar makamashin nukiliya ɗaya tilo a Afirka, amma tashar Koeberg kusa da Cape Town a halin yanzu ta gaza, inda ta ce aiki rabi da rabi. Ke zantawa da manema labarai, mataimakin darakta janar na makamashin nukiliya na ma'aikatar makamashin, Zimba Mbombo, ya ce watakila a farkon sabon zango ƙarin megawatt ɗin zai fara fitowa ne a shekarar 2032 ko kuma shekarar 2033. To sauran sassan duniya kuwa, rahotanni na nuni da cewa jagoran 'yan adawar ƙasar Rasha Alexei Navalny, da aka yankewa hukuncin ɗaurin rai da rai, ya ɓatan dabo daga gidan yari kuma ba a san inda yake ba. Magana da yawunsa Kiran Rashid ya rubuta shafin sada zumunta a yau cewa jami'ai yankin sun ce sunansa baya cikin rajista a yanzu. Fadar White House dai ta ce ta damu matuƙa da wannan rahoto. Mataimakan Mr. Navalny suna sa ran za a kai shi gidan yari mai tsauri bayan da aka tsawaita zaman gidan yari zuwa shekaru 19. Ɓacewar tasa na da nasaba da sanarwar kwanan nan game da zaɓe. To a fagen na kasuwanci, ministan tattalin arzikin ruwa Adegboyega Oyetola ya bayyana shirin ma'aikatarsa na neman goyon baya da amincewar majalisar dokoki ta ƙasa wajen kafa rundunar tsaron gaɓar teku. Ya ce matakin wani ɓangare ne na ƙoƙarin inganta tsaro a gaɓar tekun ƙasar nan. Ministan ya bayyana haka ne a yau bayan wata tawaga daga kwamitin majalisar wakilai mai kula da harkokin tsaro da ilimi da gudanar da harkokin ruwa a ƙarƙashin jagorancin shugabar kwamitin Khadija Bukar Abba ta kai masa ziyara na ban girma a Abuja. Da ke jawabi tun da farko, shugabar kwamitin Ibrahim ta ce kwamitin ta ya yanke shawarar kai ministan ziyara Sanin yadda za a yi hulɗar aiki mai kyau tsakanin 'yan majalisar da ma'aikata da kuma ministan wajen cimma manufofinsu. Ta fagen na wasanni, ana ci gaba da taya 'yan wasan Najeriya murna, inda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yaba wa ɗan wasan gaba na Super Eagles Victor Osimhen kan nasarar lashe kyautar gwarzon ɗan wasan Afirka a ɓangaren maza na shekarar 2023. Shugaba Bola Tinubu, a cikin wata sanarwa da ya fitar da safiyar yau ta bakin mai magana da yawunsa Ajuri Ngelale, ya kuma taya murna ga Asisat Oshoala, Super Falcons ta Najeriya, wadda ta lashe kyautar gasar mata ta CAF a shekarar 2023 a karo na shida. Ya kuma yaba Chiamaka Nnadozie, wacce aka baiwa kyautar gwarzuwar 'yar wasa ƙwallon ragar mata, da kuma 'yan wasan Super Eagles Super Falcons da suka zama zakara a ƙungiyar mata ta ƙasa. Kuma 'yan wasan uku sun samu yabo da taya murna daga ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa Peter Obi na jam'iyyar Labour da kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP. To sashen masana ne da safiyar gobe da Allah ya kai mu, Wudil da ke nan Kano da Chibok a Borno da Jimeta a Adamawa duk za su kasance a kan yanayin gajimare kamar wani Celsius 31 da kuma 35. Da muka leƙa a kudancin ƙasar na Owerri da ke Imo da Badan a Oyo da kuma Warri a Delta za su kasance a kan yanayin rana kamar wani Celsius 35. Da muka bar ƙasa Najeriya kuwa, Accra da ke ƙasar Ghana da Banjul a Gambia za su kasance a kan yanayin rana kan ma'aunin Celsius 33 da kuma 34. A rana mai kamar ta yau, 12 ga watan 12 na shekara 1963, ƙasar Kenya ta samu 'yancin kanta daga hannun ƙasar Burtaniya. Kafin daga bisani ƙungiyar Tarayyar Afirka ta Kenya mai suna KANU ƙarƙashin jagorancin Jomo Kenyatta ta mamaye ƙasar. Da ƙarshe, a rana mai kamar ta yau, 12 ga watan Disamban shekarar 2013, wata babbar kotun ƙasar Australia ta soke dokar da ta ba damar yin auren jinsi a babban birnin ƙasar na Australia. To da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanun su. Da farko kun ji cewa gwamnatin jihar Kano ta amince da 15 ga watan Disamba na shekarar 2023 a matsayin hutun zangon karatu na farko. Gwamna Akeredolu ya tafi hutun jinya da ya miƙa ragamar mulki ga mataimakinsa. Kun cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci majalisar dattawa da ta amince da kwamishinonin hukumar ƙidaya guda tara. Da ƙetare kuwa, gwamnatin Afirka ta Kudu ta sanar da shirin gina sabbin tashoshin makamashin nukiliya. To karin maganar mu a yau na cewa ra'ayi kukan jaki. Ra'ayi kukan jaki karin maganar mu a yau kenan. Madadin sashin labarai da lamuran yau da kullum na mita 93.1, sai Sandra Kaura da ta tattara labaran. Sai Nura Haruna Mudi da dafa da fassara, Muhammad Gali inda ba sa da ku ni da na karanta Jamila Siyoji Adam nake fatan za mu kwana lafiya.